Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Hajara?
Gaskiya ne, wannan yayi daidai.
Wannan daidai ne.
Hukuncin shi kenan.
Daidai ne.
Yawwa, shi ne.
To kin ji ranke daɗe.
Idan har ba a kashe shi ba, an yi babban laifi. An yi babban laifi.
Gaskiya ne.
Malima,
Allah ya taimake ki.
Me kace?
Ranke daɗe, duk hukunci da kika yanke daidai ne, ni ma kuma na amince, haka yake a littafi.
Gaskiya na yi farin ciki da zuwanka wannan karkara tawa. Kuma gaskiya za mu baka masauki a wannan karkara tamu domin yaɗa iliminka. Sabila da mun samu ƙarancin ilimi a garin nan, gaskiya na matuƙar jin daɗi.
Allah ya taimake ki. Allah ya taimake
Duk abin da kika faɗa daidai ne, ba kiya ƙarya.
Gaskiya ne.
Haka yake.
Hajara,
An mai gida?
Ana ta fama bara. Kawai. Kin ga dai hankali mun zama 'yan gari.
Alhamdulillah, ai ina jin daɗi ni ma.
To kin gani irin haka ba komai ke kawo haka ba sai ilimi. Kuma duk sanda aka ce kai jahili ne, ba ka san komai ba, sai ka ga abubuwa sun maka wahala. To yanzu ni a irin ilimi na sai ki ga duk inda na je ko maka ne an karɓe ni hannu biyu an bani masauki, saboda a cikin jerin malaman duniya zan yi zama na bakwai.
Haka ne mai gida, shi yasa nake jin daɗi ina alfahari da kai.
Wallahi. Ran ke daɗe ta fita ne ko tana ciki?
Eh to, ina tunanin ko ta fita ne ko tana ciki, ni dai ban sani ba.
Bari in duba sai mu gaisa ko? Yawwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranke daɗe.
Ranka shi daɗe malam.
Barka dai.
Barka dai.
Ina gajiya.
Lafiya kalau wallahi.
Ya ƙoƙari.
Kalau alhamdulillah.
Ya hidima.
Kalau sai godiya.
To Allah ya saka da alheri.
Ya kuma karatu?
Alhamdulillah.
To yayi kyau, Yayi kyau sannu.
Alhamdulillah.
Ina fatan kun ci abinci, kuna samun abinci ba matsala.
Komai da komai.
To yayi kyau.
Babu abin da muka rasa.
To yayi kyau. Na ji daɗi, Na ji daɗi sosai.
Alhamdulillah. Eh, madalla.
Na ji daɗi.
To yau za mu yi karatu. Ya mu ya ku. Kamar da ke da sauran mutanen fada. Kaɗai nake buƙata. Yawwa, saboda za mu riƙa cire ranaku ne. Wata ran ma za ki ga ni da ke ne kawai. Wata ran kuma ni da ma shi mijin naki ne.
Kwarai ƙwarai.
Eh.
Eh gaskiya ha na ji daɗi.
Ya gaji haka.
Na ji daɗi sosai gaskiya.
Yawwa. Eh, za mu fita zaga gari.
Eh na ji daɗi. To ba matsala.
Eh, za mu zaga.
Ba matsala.
Yawwa.
A da lafiya.
Madalla.
A ba lafiya.
Madalla.
To
Mai gidan baya ciki ne?
Ya fita.
To. Madalla.
Ya fita.
Yawwa.
Akwai na kashe ko za a baka wani abu ne?
Kuma bari kawai. Ki bar shi kawai. Eh.
A da lafiya.
Yawwa.
Anya kuwa malamin nan malamin Allah da annabi ne? Ta yaya za a ce mutum daga ya karya kaza sai a kakkarya shi a kuma kashe shi?
Ai ni ma abun ya ban mamaki ya kuma bani tsoro.
Kai.
Matuƙa fa in gaya ma.
Kai. Anya. Anya.
Abin dai abun dubawa ne.
Anya. Allah ja zamani.
Allah ja zamani.
Da girman kujeranki.
Da girman kujeranki.
Da girman kujeranki. Da girman kujeranki.
Allah ya taimake. Allah ja zamani.
Kwando.
Allah ya taimake ki.
To jiya mun tattauna da malam. Gobe za a fara gabatar da karatu a wannan karkara tamu. Ina so a je a sanarwa da mutanen gari a fito kwai da kwarkwata da maza da mata, kowa su fito domin wannan karatun.
An gama ranki ya daɗe.
Da girman kujeranki.
To amma ranki daɗe, wannan karatun na Muhammadiyya ne ko na zamani?
Shalele kenan. Na Muhammadiyya ne. Kaga ko ba komai za mu amfana.
Wannan haka yake, ranki shi daɗe.
Allah ja zamani.
Alhamdulillahi. Komai ya fara tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Ga ni ga shugaba mai gari. Ka ku ga na zauna kusa da mai gari, muhimmanci na ne yasa, ilimi na ne yasa, ɗaukaka ta ce ta sa, daraja ta ce ta sa, shi yasa na zauna kusa da ita don koyar da al'umma karatu. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa, don haka sai a buɗe kunne, za mu fara karatu. Abin da na faɗa sai a faɗa. Wahid.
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 Takalmi.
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 Waladun.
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 Baro.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a. Masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka yi releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah ya yarda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah ya yarda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.